Fa wato shugaban rundunar tsaron Najeriya, wato na ɓangaren sojoji, ana maganar ya sauka, ma'ana ya yi murabus. Wannan abun fa ya ja wato hankalin mutane, inda wasu kowa suke faɗan irin wayannan maganganun. Wasu suna maganar cewar ya sauka ne bisa an sauke shi, ba wai don raɗin kansa ba ne. Amma dai shi batun da yake cewar ya sauka ne bisa raɗin kansa sabida neman lafiyarsa. Amma sai dai fa an yi irin wannan kala a baya, inda Ganduje shi ma aka ɓantaro wani sabon aiki, inda tsakaninsu yake da wato taimakin shugaban ƙasa, inda aka ga abin ba za a kai labari ba, inda aka sauke wato Ganduje, shi ma ya ce sabida neman lafiyarsa ce. Sai dai daga baya an bashi wani mukamin ya karɓa. Shi ma Badaru ana maganar a cikin mutane 10 da aka shirya wato Tinubu zai sassauke su a wannan lokacin, kuma za a watso sunayensu ɗaya bayan ɗaya, to fa dama har da Badaru a ciki. To amma kasancewar idan mutum yana da wato uwa a gindin murhu, sai a ce masa to ka je ka sauka, ka ce kawai baka da lafiya. So da dama akan yi wato shigen irin wannan, inda za a ce wane ya sauka amma bisa raɗin kansa ne, sabida haka ko don sabida neman lafiyarsa da sauransu. Amma dai yawa yawan mutane, wato shugabanninmu na Afirka, ba sa sauka haka bisa raɗin kansu, sai dai wata babban matsalar ta sa su sauka tun daga sama har ƙasa. Haka mutanenmu suke na Afirka. Amma inda za ka shiga wato ƙasashen Turai da sauransu, in wata matsala ta zo, kafin ma a ce wane sauka ko kuma ana neman ka sauka, sai kawai ka sauka, saboda ka san barakar daga wajen ka. Wasu zarge-zarge dai da suke fitowa guri daban-daban akan Badarin wato da sauran wasu wanda su ma du za a tona asirinsu a kwanan nan, shine ma dalilan da ya sa aka fara sassauke wasu wanda aka nannaɗa. Tinubun dai na nan, sabida haka duk wani abu da zai taɓa muhibbarsa to fa zai sauke mutum, haka suke.